To, kasancewa ga lokaci ya ja, ana ta kallon mu.
Haka.
Ina mafita, wace hanya kake gani za a bi domin a kauce ma irin waɗannan ɗabi'u da mutane suka shiga?
Yawwa, to shi ka san idan aka san ciwo, to za a san magani.
Haka.
Wato abin a waɗanda ke da gudunmuwa ciki yawa gare su, amma gwamnati ita adda rabon zaki.
Haka.
Don me? Saboda ita adda ɗan sanda, ita adda ambasada, ita adda alƙali, ita adda soja, ita adda komi.
Haka.
Abin yana da sauƙi, ba da sauƙi. Don me? Saboda cuɗe ake. Yanzu nan ambasada da ke magana da kai, baka san ko yana ciki ba.
Haka.
Kaga duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka aka biyo ta hanya ta, to zan gurguntar da ita. To matsalan kenan. Tun da an san dillallan, an san su mafi rinjaye, an san inda ake cinikin, an san hanyoyin da aka bi, an san inda za a kai. To Malam Hura Girke, kaga matakin da aka ɗauka sauƙi gare shi, walau a daƙile waɗannan dalilan inda suke cinikin. Kaga idan aka daƙile inda suke ciniki, to hajojin babu masu ɗaukan su. Ko kuma a daƙile hanyar, to idan kana da haja amma babu inda za ka kai ta, to yaya kenan?
Babu magana.
Kaga babu magana. Ko kuma can inda za a kai haja ya zamanto ana jira su ma duk, ko kuma a haɗa duka gaba ɗaya, so ko ina ya yi tsauri. To idan ko ina ya tsauri, za ka ga an shawo kan, ba iya hana shi gaba ɗaya, amma dai aƙallan na ƙasa zuwa da ƙasa za a yi maganinsa. Na cikin gida kuma, to wannan kuma daban ne.
Haka.
Don wancan ya fi muni, na ƙasa zuwa ƙasa.
Haka.
Na cikin gida shi ma yana nan, yana da nasa muni, amma ka san mu ma muna da al'adan riƙo. To duk shine wannan, sai ga abin nan ba dan uwanka ko diyar ƙanwarka ko menene, ko an mutu an bar maka, irin waɗannan abubuwan dai. To saboda haka ji hanyoyin dai, waɗannan hanyoyin da za a bi, to gwamnati ita ke da rabon zaki.
Haka.
A cikin hanyoyin da za a bi a sassauta, ba dai a hana gaba ɗaya ba. Saboda laifi ne cikin laifukan da ɗan adam ka yi.
Haka.
To kaga kamar yanzu ka ce sata ko abin nan ma cin hanci, sai dai a rage.
Haka.
Ba iya a gaba ɗaya a ce a hana shi.
a raba gaba
Sai dai a rage.
Haka.
To kaga mu wajen gwamnati inda cin hanci yake da barna kenan. Don jami'an gwamnati saboda cin hanci to suke barin waɗannan al'amuran suna afkuwa. To kaga inda cin hanci yake da babban barna kenan.
Haka.
Barnansa yawa gare shi cin hanci. To amma kuɗi ake samu, Malam Hura Girke.
Haka.
Duk wanda har baka tsammani haka abin yake.
To duk da kusan mun zo rufe wannan al'amarin, mun ta magana ne akan yadda ake tafiya a ƙasa ta motoci. Shi ma ai a jirgin sama ba a rasa wanda suke irin wannan.
Eh, ƙwarai. Amma yanzu na jirgin sama, to nan fata abin nan ba me ake ce masa, wancan mun ce smuggling, mene smuggling?
Shi fasa ƙori.
Fasa ƙwauri. To inda fasa ƙwauri ya zo kenan. Saboda shi wanda za a yi ma fasa ƙwauri yana kuɗi, shi son ya kai kawai a kai shi. To saboda haka akwai inda shi dillalin yana iya samo masa visa, ko da ba ta gaskiya ba ce. To saboda haka ya san suwa a airport da airport ɗin da ko kuma filin jirgin da.
To ga wani kira nan.
To madalla.
Wane ne akan layi? Muna fata sun daɗa mana lokaci.
To dillalin wannan masu fasa ƙwaurin, to su mafi da sun fi amfani da jirgin sama don ya fi sauri. Sannan kuma akwai kuɗi. Amma shi wanda za a yi mafasa ƙwauri shi yana da kuɗin, shi dai a kai shi ko nawa za a biya. To saboda haka ana iya masa fasfo, a yi masa visa. So ya sun san jiragen su. Kamar wasu jirage da mun ka sani can kwanakin baya, akwai jirgin Middle East Airline. To za ga an bi ta Lebanon. To da yake babu visa, tunda wucewa zai daga airport. To su dillallan sun sani da ya zo airport dama don biyan sa ba zai tabbata ba sai ya kai inda za shi.
Sai ya je inda
Amma zai ba da kamun ciniki. Dole zai ba da kamun ciniki. To kaga ta jirgin sama kenan. Amma bai da yawa sosai saboda akwai tsanani wajen abin nan shiga da fice.
Saboda samun bizan ma ko kuma shaidar shiga abin
A duk dillalin zai wannan. Duk dillalin zai wannan. Mutum shi ba ruwan shi.
To ai baya ga zuwa Turan ma, za ka tadda har ta Saudi Arabia da wasu ƙasashen su ma za ka tadda ta jirgin sama, ko kuma masu zuwa wasu ƙasashen ma banda irin waɗannan ɗin.
Eh, kamar ta zuwa Saudi Arabia ko Sudan ya fi ma sauƙi ta jirgin, saboda wato kai tsaye ne, babu wani zango wata ƙasa. Kaga yanzu kamar akwai Sudan Airways, in ya zo nan ba sai kana da visa ɗin Sudan ba. Idan ya zo nan Sudan, zango ne za ka yi na 'yan awoyi ka wuce Saudi Arabia. To shi dillalin dama shi da mutanensa tun daga filin jirgi na Najeriya, Lagos ne, Kano ne, Abuja ne. Haka in ya iso Sudan, dama Sudan bai da dogon matsala saboda zango ne. To amma Saudi Arabia yana da mutanen shi. Kana ganin ma mutanen da aka yi fasa ƙwaurin ko aka yi fataucin su, da sun zo akwai waɗanda za su karɓe su, amma suna kule, saboda lokacin zuwa Saudi Arabia don mun sha waɗannan gwagwamayya ɗin. Za a gansu ba su da natsuwa a airport. Muna ganin su, mun san su. To da mutanen ba za su shiga cikin inda abin nan fasinjoji suka shigo ba. Su dai suna sun fake. To su fasinjojin suna da wata alama, amma kai matafiyi kai ba ruwanka, don ba aikin ka bane.
Mutum bane bai gane hakan.
Yawwa, ba za ka gane ba. Saboda haka da sun fito daga airport, shi agent ɗin ko kuma dillalin, wakilin dillali ya san su. Saboda haka zai wani alama, ga sun bi shi. To sai ya je ya biya musu bukatocinsu, su kenan, su an gama da su. To lokacin da muka zauna Saudi Arabia ma, da sun zo za a karɓe passport ɗin, da yake wannan passport ɗin na da wannan na hannu ne.
Na hannu ne.
Za a sake sai Yawwa, za a sake saida shi.
na zamani.
To na sa a lokacin Nigerian Airways yana aiki, saboda matsalolin 'yan Najeriya ga sunan bargaja, wasu sun galabaita. To sai mu dai abin nan ba haka dai a ce dai a yi amfani da su kawai da wannan passport ɗin su dawo gida.
To gashi ana ta ɗaga mana hannu, lokaci yayi.
To na'am.